Da aka ce su bi sun wuce ta. To waɗannan sifofin abubuwa guda biyu hanya ce da shaidan ya amfani da ita akan waɗannan mabiya addinai guda biyu, hanyar taqsir wa tafrit, wato ɗaukan addinin ba a bakin komai ba, ko kuma hanyar waɗanda suka ɗauki addinin addini ne amma sai ya sa su su wuce kuma iyaka, su wuce iyaka wajen mayar da abin da yake ba wajibi ba ya zama wajibi, abin da ba wajibi ba, ba ma mustahabbi ba, mai da shi wajibi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hana wannan: iyyakum wal ghulu, fa inna ma ahlaka man kana qablakum, fa inna ma ahlaka halaka man kana qablakum bi ghuluwihim. Na hane ku kakku sake ku wuce iyaka. Lokacin da hadisin Sahih Bukhari da Muslim, lokacin da ya ce a kawo masa abin jifa, tsakuwa da zai jifa, aka masa ya tsakuwa haka ƙanana, ya ce bi mithli hadha farmu, duk jifan da za ku ɗauki ya tsakuwa kamar wannan. Ce wa iyyakum wal ghulu, na hane ku kakku wuce iyaka. Ba abin da ya halaka waɗanda suke gabanin ku face wuce iyaka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la tushaddidu fa yushaddidu Allah alaikum. Kada ku tsananta sai Allah ya tsananta muku. Kar ku tsananta sai Allah ya tsananta muku. Saboda haka addinin musulunci ya zo wasat, ya zo tsaka-tsaki, babu sakaci da wasarere da shi, babu kuma maganar a wuce iyaka, a ƙetare iyaka. Saboda haka kalmar alghulu, wuce iyaka ɗin nan, ko ya kasance fil aqaidi ko ya kasance fil a'mal. Akwai alghulu fil aqaid, mutum ya wuce iyaka wajen kudirce wani abu, kamar yadda Nasara suka yi dangane da Annabi Isa alaihi salam, suka ba shi sifar Allah. Wannan guluwun ne fil aqaid, wuce iyaka ne a cikin al'amarin da ya shafi aqida. Annabi Isa alaihi salam manzo ne, wannan martaba ce babba da Allah ya masa. Shi yasa ce lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillah. Almasihu ba zai ji kyamar a ce shi bawan Allah ba, matsayi ne a gurinsa. Mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani at-ta'am. Allah ya ga musu bawa ne, manzo ne, mahaifiyarsa siddiqa ce, kuma suna cin abinci. Duk wanda zai buƙaci ya ci, zai buƙaci ya fitar. Wannan alama ce ta cewa su ba alloli ba ne, don Allah baya ci, wa huwa yut'imu wa la yut'am. Ya ciyar amma shi ba mai ciyar da shi. Ma uridu minkum min rizqin wa ma uridu an tut'imun, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Shine Allahu as-samad. As-samad shine wanda baya da buƙatar kowa, sai dai shi a nufe shi da buƙatu. Annabi Isa alayhi salam yana da buƙata, mahaifiyarsa tana da buƙata. Shi yasa Allah ce kana ya'kulani at-ta'am, ya faɗi janibin da zai fitar da su daga uluhiyya. Shi yasa duk wanda zai ci abinci to ba zai taɓa zama Allah ba. Shi yasa kafirai suke cewa annabi mali hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq. Wani irin manzo ne wannan zai riƙa cin abinci kuma a gan shi a kasuwa? Ah, to ai mutum ne, sai ya ki cin abinci ya mutu, dan me? To saboda haka Alqur'ani ya nuna cewa guluwi yana iya kasancewa fil aqaid, ta fuskar aqida, a bawa wani wanda ba Allah ba sifar Allah. Idan aka yi haka to hanyar ce da shedan ya shigowa kiristoci, ta ita ya halaka su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, hadisin da Imam al-Bukhari ya rawaito daga Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Annabi yake cewa la tutruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam.
Innama ana abdullahi faqulu abdullahi wa rasuluhu. Allah ce kakku kuzuzuta ni irin yadda Nasara suka yi wa Isa ɗan Maryam. Duk musulmi ya san me Nasara suka yi wa Isa ɗan Maryam, shine suka bashi sifofin Allah. Suka bashi sifofin Allah. A anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min duni. Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. In kuntu qultuhu faqad alimta. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik. Innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bih. An i'budu Allaha rabbi wa rabbukum. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Annabi Isa alayhi salam bai ce ba. To haka shi ba manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kakku kuzuzuta ni kamar yadda Kirista suka yi wa Annabi Isa. Ku sani ni bawan Allah ne. Duk wani yabo da za ku yi mun ku ce da ni bawan Allah, manzan Allah. To duk sanda ka ga shari'a tana hani game da abu, to saboda za a samu masu yin ne. In babu wanda zai yi ba, abin da zai sa ka a yi hani, abin da ba aka san ba za a yi ba, abin da ba zai yiwu ba, ai ba a hani game da abin da a ce kakkai. An taɓa karanta maka wata aya ko wani hadisi aka ce kakka riƙa tsuntsu sama, ce kakka riƙa fatashi, ka bari wannan ɗabi'a tsuntsaye ce, kai ba tsuntsu ba ne, ka a ganka kana to ka tashi ɗin. Saboda daman ba zai yiwu ba. To amma abin da zai yiwu za a samu masu kunnen ƙashi, to sai a ce ka ai ka ai ka ai, to wanda suke masu jin magana sai su fasa. To irin wannan shine abin da aƙida ta sunna take karantarwa har kore yaushe. Shikenan sai shedan sai ya zugo waɗancan ƴaƴan nasa sai su ce ai ba sa son manzon Allah ne, ku ci gaba da yadda kuke, ku ne masoya manzon Allah. Sai ya zuga su, sai ya zuga su ya ce ku ƙyale su, ba sa son manzon Allah, suna tauye masa daraja, ku faɗa abin da kuke faɗa ɗin nan duk ku faɗa. Fa kun bi ma shi ita madhan fihi wahtakimi, ce da ma da'athu an-nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi. Wanda shi kansa wannan baitin akwai gudu, ya ce kakka faɗa abin da Kirista suka faɗa dangane da annabinsu, amma duk abin da ka so na yabo ka faɗa. To kaga kawai ba za ka ce ɗan Allah ba, amma duk abin da ka so ka ce ya san gaibi, ka ce Allah ne. Kuma ka ce zai iya kawo maka agaji in kana cikin wata matsala, wannan ka bashi sifar Allah. Qul inni lan yujirani min Allah ahad wa lan ajida min dunihi multahada. Yace ni babu wani wanda zai iya tsare ni daga ni, kuma ba zan samu wata mafaka ba. Wa huwa allazi yujiru wa la yujaru alayhi. Allah shine wanda yake ba da mafaka. Ce masa a'a, kawai ka faɗa abin da kake so. Wannan guluwi ne, wannan guluwi ne. So za mu ga hadisai na manzo sallallahu alaihi wa sallam da yawa sun zo wanda suka hana guluwi, ko wasu suka yi yunkurin za su yi guluwi. Hadisin Usman ibn Maz'un wanda suka so saboda wai tsaya su bauta wa Allah kada ba wani abu ya shagaltar da su, suka ce za su fiɗa kansu, su yi abin nan dandaka, suka ce za su yi wa kansu. Annabi ya hana su, ce la rahbaniyata fil islam, babu wannan a musulunci. Wannan kiristoci su suka yi a addininsu, su ma biɗa ce. Wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Da Ibnu Taymiyya yake cewa to kaga su bid'ar da suka kakaro ta, shi wannan laifi ne. Sanan da suka kakaro biɗa kuma suka kasa kiyaye ta, sai laifin ya ƙaru. Ce to in ka kakaro biɗa ka kasa ci gaba kuma, na farko dai kai bid'ar laifi ne, in kuma ka kasa kiyaye ta yadda ya kamata, na ma kuma.